Musa Ilyasu Zoom Zoom, kamar yadda ka faɗa mun faɗa Zoom. Yau Allah ya ba mu nasara. Wallahi jiya guri shida aka gayyace na ci nama agwagwa. Na ci a ce ɗaya kuda, na ci a ce ɗayan makama, na ci a Kabara, na ci a Yankaba. Kai wallahi gaji mai na sai da ya ƙare na mota ta saboda yawon cin agwagwa.
Zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
gyara gari Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya.
Abin da ke tafi da ni godiya ce ga Allah subhanahu wata'ala a bisa ni'imomi da Allah ya mana a jihar Kano, da kasancewar akwai abubuwa na ban mamaki da ake ta yi na taɗe ƙafafuwanmu, ƙafafuwan jagoran da suke kishin jihar Kano, musamman zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. To godiyar mu ta farko da za mu yi, na daɗe ban shigo ba tun kafin shari'o'i da aka yi na baya, ya zama wajibi ne godiya akan ƙaramar kuma Tarauni da kuma al'ummar Tarauni da kuma al'ummar Kano da aka dage da addu'o'i, muka ba da fatahoyi, kuma addu'a ta karɓu. Mutari Yarima ya yi nasara, kuma Tarauni ta zauna lafiya, kuma ana cikin cike da kawo abubuwa na alheri da arziki. Haka ƙaramar hukumar Kumbotso ita ma da mun fidda rai, wata cikin ikon Allah ga abin da Allah ya mana, ɗan kawu ya kori Maniru, Maniru kuma gefe yanzu ina ji shi da siyasa ko cin zaɓe haihata haihata, domin shekara kusan 24 Maniru ina mulki, kaga da yawa ma ba haifi wasu ba. Tun 99 a 98 ya zama ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso, bayan ya gama ya ƙara ciyaman, bayan ya gama ya tafi majalisa sau uku, haka dai ya mai da al'amuran na gado. To gashi Allah ya kawo ɗan kawu ya fita zake shi. Abu na ƙarshe, nasara da muka samu ta Jabbal Kalam ta Zoom, Musa Ilyasu Zoom Zoom, kamar yadda ka faɗa mun faɗa Zoom. Yau Allah ya ba mu nasara. Wallahi jiya guri shida aka gayyace na ci nama agwagwa. Na ci a ce ɗaya kuda, na ci a ce ɗayan makama, na ci a Kabara, na ci a Yankaba. Kai wallahi gaji mai na sai da ya ƙare na mota ta saboda yawon cin agwagwa. Da agwagin na hadda toro da talatalo, wani talatalan agwagwa a wannan ya sun biyaro na jihar Kano na NNPP, Musa Nuhu Yankaba ya kira mu da muka ci agwagwa a gidansa. Wani agwagi ne guda 70 aka yanka su, kuma aka karanta suratul Yasin kafa 70 akan Ubangiji ya ƙara tabbatar da nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan abun shine babban godiya da muka zamu yi a jihar Kano. Bayan wannan shari'ar mu ta gaba ta mai girma gwamna, muna kira ga al'ummar jihar Kano a ɗau himma a kuma dage da addu'a. Alƙalai sun zauna, lauyoyi sun zauna, duka shugabanni sun je Abuja, an ga abubuwan da ya faru. Sai Abi Mahmud sun tashi sun yi bayanai, sai Abi Falana sun tashi sun yi bayanai, duk abin da nuna cewar duk gwamnatin APC ba ta da wani hurumi da wani harkar shari'a.
To amma Zawai, ka ce wai ba girin girin ba, duk wannan farin ciki da kuke na nasarori da ku samu a 'yan majalisu, kamar yadda kake maganar wato shari'ar gwamna, to ba ku ganin akwai wani babban ƙalubale da ke gaban ku a nan gaba?
Ai babu wani ƙalubale, duk shirin da zamu yi mun yi, mun miƙa Allah lamarin, kuma Allah ya karɓi lamarin. Yau ma nake ƙara gaya wa talakawan jihar Kano, mun yi huɗuba ta wannan sirrin kuma mun gama. Ko ɗan APC ko ɗan NPP ko wanda ba ruwansa da komai ba, idan ya karanta wannan addu'ar Abba yawa, idan ya karanta wannan addu'ar Kano yawa, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura, kafa 35 bayan sallar isha da bayan sallar asuba. Wallahu ya asmuka minan nasi, kafa 135 bayan sallar isha da bayan sallar asuba. In har an yi wannan, ka yi wa Kano, ka yi wa Abba, ka yi wa kanka. Idan kuma aka ce ba za ka yi addu'a ba, kamar yadda jama'a suke faɗa yanayin da ake ciki a Najeriya, to kai ne a ruwa. Mun faɗa aikin mu faɗa, Allah ya ba mu laƙani, ya ba mu sirri, muna da shi buhu buhu, muna da shi kundi kundi, muna da shi littafi littafi.
Su ma fa tsagin APC ɗin ba a kwance suke ba.
Wallahi da almajiran mu ne dukkanin su, kuma wallahi ba sa komai na roƙon Allah, sai suka yi za su ƙawata da ƙarfi, za su yi zalunci, kuma duk ƙarfin su kai Allah ba. Allah subhanahu wataala ya fito da sigogi na cewar adalci shine yake tafiya a cikin al'umma.
Da mutunta al'umma. Amma zalunci yana karya rayuwar al'umma. Duk inda zalunci ya tsawo, wallahi sai ya faɗo. Wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya da kake gani, tafiya ce yau sama da shekara 30. Tun SDP Kwankwaso yake motsi, yau 31 ake bugawa da shi, amma har yanzu ba kai shi karɓa. To da babu adalci, babu gaskiya, da tun ya je kar. Muna kira ga al'ummar jihar Kano da cewar a saka al'amura gaba, dan siyasa irin ta mutanen da suke amfani da mutane, su kuji mutane su watsa da su, kamar irin su mai gidana Sanata Barau Jibrin Maliya, wajibi ne a masa wa'azi. Akwai Alhaji Uwais Bashir Ala Kumuriya, bawan Allah nan ya kashe kuɗi a harkar Barau, ya kashe kuɗi sanda ake G7 a ƙaramar kuma Bunkure da Rano da Kibiya, ya kama ofisoshi. Amma yau cikin ikon Allah Barau ya samu dama ta kujera ta deputy majalisa na dattawa, amma duk wani ɗan local government Barau ya watsa da shi. Ya ɗauko da wasu 'yan mutane 'yan tsirari ana ba su SA, da wasu ba su yi wahala ba, wasu ba a san su ba. Amma Ali Uwais Bashir Ala, ina kiran ka cewar a irin arzikin da Allah ya maka, ka haƙura da tafiyar Barau, ka bar wannan jam'iyyar, ka da jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, domin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne wanda ya san halacci. Injiniya Abba Kabiru Yusuf mutum ne ɗan sarautar jihar Kano ta ɓangaren mahaifinsa, ɗan malamai a jihar Kano ta ɓangaren mahaifiyarsa. Babu ta inda za ku yi alƙawari ya saba maka.
To amma
ka san inda za ka iya zuwa ka kai ƙararsa.
Zawai, an ce ba kuma a jam'iyyar, wato a Kwankwasiyar, akwai waɗanda suka yi wahala amma kuma kamar ba wani abu da suka samu na
Ba Kwankwasiya dole wahala a biya shi. Dai ma gwamna da ya zo ya ce duk ɗalibin da ke jihar Kano yake jami'ar Bayero an biya ma kuɗi naira, ya gwamna ya wani naira miliyan 700. A je a biya duk wanda ga an biya yana ɗan uwa ko dangi ko ƴan uwansa. Haka ne ko da bai gida gwamna biya biliyan 1 da naira miliyan 600 gwamna ya biya ne ku a jihar Kano.
Jami'o'in nan fa rabi aka biya.
Ƴan fensho ba ina son kai ka ƴan fensho jihar Kano yanzu haka abin da aka kawo gwamna 2 biliyan aka yi a sai a sa gwamna ce ya ƙara 4 biliyan, biliyan 6. Duk ɗan fensho mutum 5,500. Ai dole kaga akwai ɗan uwanka ko ɗan uwan babanka ko ɗan uwan babanka ko ɗan uwanku. Haka gwamna ya zo da wannan tsarin. Haka gwamna ya zo ya ce yau za a gada sabuwa a Tal'udu, za a gada sabuwa a Ɗan Agundi. Gwamna ya ce ya fito da tsari za a ɗau matasa 5,000 a jihar Kano, za a ɗau mata 5,000, za a ɗau masu buƙata ta musamman 5,000, mutum 15,000 nan da sati 2 dukkanin su gwamna zai ba su tallafi na sama da wajen naira 50,000 50,000. Haka ai gwamna ya zo da wani tsari da dukka ana taɓa zuciyoyin al'umma, ana farfaɗo da ci gaba a jihar Kano. Waɗannan shine abubuwan da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fito da su. Ina so in gaya ma yanzu idan an biya albashi a jihar Kano, an biya kuɗin fensho, duk watan duniya ana samun rarar kuɗi sama da naira miliyan 250. A duk wata huɗu ana samun 1 biliyan wanda a da ana sace ta. Bayan wannan, bayan an sace, duk ma'aikacin jihar Kano a fenshensa ana yanka masa wani abu, wani a yanka masa 30,000, wani 50,000. Abin da suke yanka suke tara su Ganduje sama da naira biliyan 2 da naira miliyan 500 duk watan duniya. To irin waɗannan mutanen ake so su dawo. Na rantse da girman zatin Allah, in dai waɗannan mutanen suka dawo, mutanen Kano babu inda za su iya zuwa. Sun Musa ina wannan abin suka saba, shi sa rayuwar su yanzu sun kasa riƙe ta. Yanzu an mana mukamai yau wajen watan mu 5, amma ba mu gigice ba, ba wata matsala a rayuwar mu. Kuma muna kira ga al'ummar jihar Kano su tabbata mana cewar su ci gaba da addu'a, a zaɓi a ci gaba da addu'a Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya tabbata a jihar Kano. In aka yi haka, Kano na da shekara 8 ta da sabuwa.